Shugaba Vladimir Putin ya sanar da aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugabancin Rasha idan wa'adinsa ya zo ƙarshe a baɗi. An sanarwa babban sojin ƙasar ƙudurin takarar yayin wani bikin karramawa a Moscow. Kuma tuni kafafen yada labarai suka fidda rahotannin sake tsayawa takarar shugaban ƙasar. Kakakin fadar gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce mutane da dama suna buƙatar Mr. Putin ya ci gaba da jagoranci karo na biyar. Za a gudanar da zaɓe tsakanin 15 zuwa 17 ga watan Maris shekara ta 2024. Isra'ila ta kare kanta game da abin da sojojinta suka yi wa Falasɗinawa da ake tsare da su a arewacin Gaza. Wasu hotuna da suka karaɗe shafukan sada zumunta a ranar Alhamis sun nuna maza a durƙushe babu riguna a jikinsu bayan an ɗaure musu hannuwa ta baya. Kakakin gwamnatin Isra'ila Eylon Levy ya ce hotunan da aka gani wasu mutane ne da ake zargi mayaƙan Hamas ne masu matsakaitan shekaru waɗanda aka kama a yankunan Jabaliya da Shejaiya kusa da inda sojin Isra'ila da Hamas suke gwabza yaƙi. An saki wasu daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da su. Ɗaya daga cikinsu ɗan jarida ne a Falasɗin. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗin a gaɓar yamma da kogin Jordan ta ce sojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa shida lokacin da suka kai farmaki sansanin 'yan gudun hijira na Alfara da ke arewacin Nablus. Kafofin yada labaran Falasɗin sun fidda rahotannin yadda aka yi artabu bayan farmakin sojin Isra'ilan da safiyar Juma'a. Akwai yiwuwar wasu daga cikin waɗanda aka kashe mambobin ƙungiyar mayaƙan Alfara ne.
Boy of 14 was among those killed in an overnight Israeli raid on a refugee
Wakiliyar BBC ta ce wani yaro mai shekaru 14 na daga cikin waɗanda aka kashe lokacin da sojin Isra'ila suka kai hari sansanin 'yan gudun hijira a cikin dare. Sojojin Isra'ila sun ce suna bincike game da rahoton. Jami'an lafiyar Falasɗin sun bayyana cewar sama da Falasɗinawa 260 aka kashe bayan ɓallewar rikici a gaɓar yamma da kogin Jordan a ranar 7 ga watan Oktoba. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta sake buɗe masana'antu 30 a wani wurin shaƙatawa mallakar Koriya ta Kudu wanda ya kamata a ce a rufe yake.
The Kaesong Industrial Complex was built 2 decades ago during
Wakiliyar BBC ta ce an gina cibiyar masana'antu ta Kaesong shekaru 20 da suka gabata. A wani lokaci kamfanonin Koriya ta Kudu sun ɗauki ma'aikata sama da 50,000 daga Koriya ta Arewa. Tuni Koriya ta Kudu ta buƙaci Koriya ta Arewa ta gaggauta kwashe kayanta. A shekara ta 2016 aka rufe cibiyar bayan lalacewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu masu maƙotaka da juna. Kusan sojojin Sudan ta Kudu 250 ne suka fice daga gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Sun kasance wani ɓangare na dakarun gabashin Afirka da aka girke tsawon shekara ɗaya don su kawo ƙarshen rikici tsakanin sojin Congo da 'yan tawayen M23.
President Tshisekedi, who now says that the force has been ineffective.
Wakiliyar BBC ta ce shugaba Felix Tshisekedi, wanda yanzu ya ce dakarun ba su yi nasarar magance rikicin ba, ya kuma zargi dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da rashin taɓuka komai duk da daɗewarsa a yankin. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan tawayen na M23 na samun goyon baya daga Rwanda, batun da Kigali ta yi watsi da shi. Nan gaba kaɗan za a gudanar da zaɓuka a Congo, alamu na nuni da yadda rashin tsaro zai iya hana zaɓe a gabashin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
A kuma sai rahotanni. Ƙungiyar Hamas ta ce ta daƙile wani yunƙuri da sojojin Isra'ila suka yi na kuɓutar da waɗanda ta garkuwa da su a zirin Gaza, lamarin da ya janyo mutuwar 'yan Isra'ila da dama. A wani ɓangaren, Falasɗinawa shida ne sojojin Isra'ila suka kashe a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ga rahoton da Ibrahim Isa ya haɗa mana.
Sojojin Isra'ila sun ce batun 'yanta mutanen ƙasar fiye da 130 da aka yi garkuwa da su a Gaza shine za su ci gaba da bawa fifiko. Sai dai sojojin Isra'ila ba su ce komai akan ikirarin da Hamas ta yi ba. Ƙungiyar Hamas dai ta ce mayakanta sun bankaɗo wasu sojojin Isra'ila suna wani yunkuri na kuɓutar da mutanen da mayaƙan Hamas ɗin suka yi garkuwa da su. Amma sun daƙile yunkurin, har ma sun kashe sojojin Isra'ila da dama yayin da wasu kuma suka jikkata. Kazalika, Hamas ɗin ta ambaci sunan wani daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da aka kashe yayin arangamar.
A wani labarin kuma, an ba da rahoton cewa wani yaro ɗan shekara 14 na cikin waɗanda aka kashe a wani samaman da Isra'ila ta kai kan wani sansanin masu gudun hijira da daddare da ke arewacin gaɓar yamma da kogin Jordan. Sojojin Isra'ila sun ce suna gudanar da bincike a kan lamarin. Rikici dai ya karu a gaɓar yamma da kogin Jordan tun lokacin da yaƙi ya ɓarke a Gaza. Wasu cibiyoyin lafiya na yankin sun ce Falasɗinawa fiye da mutum 260 ne sojojin Isra'ila da kuma 'yan share wuri zauna suka kashe.
To a gaida Ibrahim Isa da rahoton da ya haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya gargaɗi masu mu'amala da bankuna da su daina cire kuɗi barkatai suna ɓoyewa, tare da jefa fargaba cikin zukatan jama'a kan zargin cewa nan da ranar 31 ga wannan watan na Disamba za a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin naira 200 da 500 da kuma naira 1000. A hirarsa da Zubairu Ahmad Kasarawa, shugaban da ke lura da rassan bankin na CBN, Shehu Alhaji Gurungu, ya shaida masa cewa bisa umarnin da kotu ta bayar, za a ci gaba da amfani da tsaffin kuɗaɗen tare da sababbi har illa masha Allah.
Matsalan daga mutane ne, shi ta muke son jaddada da cewa wannan wa'adi da aka sa na ka'ida amfani da wannan kuɗin babu shi yanzu. Kotun koli na Najeriya ta ba da wannan umarni.
To amma akwai waɗanda suke ba da kuɗi ta hanyoyin amfani da na'urar cire kuɗi na POS. Sun yi bayanin cewa da farko in sun je banki suna iya samun naira miliyan 1 ko 500,000, amma yanzu da kyar suke samun kusan naira 100,000, wanda ya sa sun ƙara caji kuma mutane ba su samun wadataccen kuɗi a hannunsu. Me asalinsa?
Wato a taƙaice akwai wayannan agents da muka sani suna nan, suna kuma zuwa su cire kuɗi. Wayannan agent ɗin ma abin da muka gane shine suna cire kuɗi da yawa, kuma su suke zuwa suna yadda ka bayyana. Amma na san akwai mataki da Central Bank za su ɗauka akan wannan. Amma gaskiya muna son mutane a tabbata a gane cewa ba wai kuɗi kuɗi ba ne kullum, akwai other ways, akwai wasu hanyoyi da ake cire kuɗi kamar su wannan POS da dama kuɗin kuma yana nan, kamar ƙananan banki da kuma branches namu na Central Bank, gaskiya akwai kuɗin kuma muna bayarwa.
Da yake ba a cika samun irin wannan matsala ba sai daga baya bayan nan lokacin da aka fito da canjin tsofaffin kuɗaɗe zuwa sabbin takardar naira. Daga bisani kuma abin ya ɗore har zuwa yanzu. Wani tabbaci bankin CBN ke da shi na cewa lallai duka na'urorin cirar kuɗi suna da kuɗaɗen?
Eh, kamar yadda na gaya maka, wato wannan fargaba ne na mutane. Kada ba haka yake ba. Kuɗi mutum yanzu kowa yana neman kuɗi ne ya samu ya aje saboda wannan wa'adi da aka sa. Shi yasa muke jaddada ma jama'a cewa wannan wa'adin babu shi, kuma a fito da kuɗi a yi amfani da shi, a wadataccen kuɗi a hannun jama'a.
Yanzu ko akwai wata shawara da shi babban bankin Najeriya CBN zai fito da ita da zai ba sauran jama'a masu hada-hadar kuɗi da kuma bankuna don ganin cewa dai wannan matsalar ta kau?
Eh, gaskiya kamar yanzu na jaddada maka, akwai na ce maka ba wai sai ka ji ma ka kwashe miliyan miliyan ba. Wannan transaction da za a yi na harkar kasuwanci, akwai so POS, akwai ATM, akwai electronic channel, akwai mobile transfer. Ba wai sai ka kwashe kuɗi buhu buhu kana zuwa kasuwa da shi ba. Shi yasa Central Bank suke nazarin faɗakar da mutane cewa a yi amfani da wannan channel ɗin. Domin yanzu kamar yadda nake gaya maka, mutane da yawa ba sa yi amfani da shi.
Ga alamu dai shi babban banki yana da buƙatar a ce 'yan Najeriya sun
A daina kashe mu, mu 'yan ƙasa ne. A daina kashe mu, mu 'yan ƙasa ne. A daina kashe mu.
Matasa daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya ne dai suka zaga sassan birnin Zaria a zanga-zangar bayyana damuwa game da harin jirgin sojan Najeriya da ya sanadin salwantar rayukan wasu mahalarta taron Mauludi da dama a garin Tudun Birin, karamar hukumar Igabin jihar Kaduna. Kuma zanga-zangar ta tike ne a sakatariyar karamar hukumar Zaria, inda daga nan ne kuma ɗaya daga cikin jagororin masu zanga-zangar ya ce ai tura ce ta kai bango.
Muna fama da talauci a arewa, muna fama da rashin aikin yi a arewa, ga banditry, ga kidnappers, ga Boko Haram, ga komai ya lallace. Wannan karan mutane suna maulidi, sojojin Najeriya sun jefa musu bom, ya kashe mutane da yawa. Mutanen da aka kashe, an je za a tattara sauran, an ƙara jefa musu wani. So mu mun zo mu san dalilin da yasa, mai zai sa ana kashe mu ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, shekara biyar ba, amma har yanzu ba raguwa yake ba, yana karuwa ne. Dalilin haka matasa na sassa daban-daban na arewa suka ce ba su yadda ba, dole a fito a ƙare mu kare hakkin.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Zaria, Alhaji Idris Yusuf Idris, shine ya saurari koken waɗannan matasa.
Kuma ya tausasa matasan tare da tabbatar musu cewa za a ɗauki mataki.